Ana ƙishin-ƙishin ɗin Buratai, Sadiq da Olonisakin za su kuma zarcewa. Akwai alamu da ke nuna cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai ƙara wa sojojin wa'adi. Shugabannin sojojin na Najeriya za su ƙara watanni 6 kan kujerarsu. Jaridar The Sun ta rawaito cewa shugaban sojin ƙasa Laftanar Janar Tukur Buratai da kuma takwaransa na sojin sama Air Marshal Sadiq Abubakar da ɗan uwansu na sojin ruwa Gabriel Olonisakin dukkansu za su ci gaba da zama a ofishi. Shugaban ƙasar ya ɗauki wannan mataki ne na ganin irin ƙoƙarin da suka yi wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a lokacin babban zaɓen 2019. Ya kammala ƙara musu wannan wa'adi ne a jiya. Buhari ya yi maraba da murabus ɗin alƙalin alƙalai Onnoghen. Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya amince tare da yin maraba da matakin da korarren alƙalin alƙalan Najeriya mai shari'a Walter Onnoghen ya ɗauka na yin murabus a kan ƙashin kansa. Jaridar Legend ta rawaito shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne ta sanarwar da ya fitar ta bakin kakakinsa Malam Garba Shehu a ranar 9 ga wannan watan da muke ciki. Sa'annan ya yi umarni da muƙaddashin alƙalin alƙalan Muhammad Tanko da ya naɗa sabbin alƙalan kotun ƙoli guda biyar. Tilas na koma majalisar Buhari, in ji Dalung. Tsohon ministan wasanni Solomon Dalung ya ce babu makawa komawarsa sabuwar majalisar Muhammadu Buhari na ƙasar Najeriya a wa'adin zangon mulkinsa karo na biyu. Ya ce babu wani abu da zai iya daƙile afkuwar hakan. Dalung ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ba da amsa ga jaridar The Punch lokacin da aka tambaye shi akan takaddaman da ta ɓarke tsakanin 'yan wasan kwando da kuma 'yan wasan da kuma magoya bayan 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Ya faɗa hakan ne a lokacin sannan yake ƙarin haske akan furucin da takaddamar da mutane suka ringa yi a ƙarshen wa'adin zangon mulkin Janar Muhammadu Buhari karo na farko. Ya kamata Gwamna Lalong ya sa baki a cikin rikicin Kano, Sarkin Kanam. Mai martaba Sarkin Kanam da ke cikin ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato, Muhammad Mu'az, ya roƙi shugaban gwamnonin na Arewa wato Simon Bako Lalong ya sa baki a kan rikicin siyasar jihar Kano. Mai martaba Alhaji Muhammadu Mu'az ya roƙi gwamnan Filato ya sasanta Sarki Muhammad Sunusi na biyu da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, a matsayinsa na babban gwamnan Arewa a ƙasar ta Najeriya. Sarkin ya yi wannan roƙo ne a lokacin da ya jagoranci musulmi zuwa fadar gwamnan a babban birnin Plateau na Jos. Saraki ya sadaukar da kuɗinsa ga iyayen La Sharibu da wasu guda uku. Majalisar Dokokin Dattawan Najeriya, Sanata Bukola Saraki ya sadaukar da alawuns ɗinsa da zai karɓa a matsayinsa na shugaban majalisa na shekara 4 da suka gabata, cewa dukkanin alawuns ɗin ya sadaukar da su ne ga iyayen waɗanda ta'addancin Boko Haram ya shafa guda uku da kuma wannan yarinya da ke tsare a hannun 'yan ta'addan na Boko Haram La Shoribo. Ya faɗa hakan ne a yau Litinin yayin hirarsa da manema labarai. 'Yan majalisa sun yanke shawarar gayyato ministan cikin gida. Shugaban kwamitin harkokin wajen ƙasar Ghana kuma ɗan majalisa mai wakiltar arewacin Tongu a ƙarƙashin jam'iyyar NDC, Mr. Samuel Okudzeto, ya nemi majalisar ta kirawo ministan cikin gida da ya yi bayani akan harkokin rashin tsaro da ke faruwa a kwana-kwanan nan a ƙasar ta Ghana. Sannan kuma ya nemi ya zo ya yi bayani ga ɗaukacin 'yan majalisar akan wasu 'yan mata da aka sace a kwana-kwanan nan da har yanzu ba a san inda suka shiga ba.
Uber ta yi kira ga fasinjoji da su tantance direba kafin su hau motarsa. Saboda hali na tsaro da aka shiga, fasinjojin motocin haya sun tsinci kansu a wannan yanayi. A kwana-kwanan nan, manajar kamfanin tantance ababen hawa na Uber a ƙasar Ghana ta yi jan hankali ga ɗaukacin mahaya motocin haya da su ringa hawa daga tashar mota, sannan su tantance hoto da lambar motar wanda za su hau motarsa da kuma takardun izinin ƙetare iyakokin tsaro na ƙasar a hanyar tafiya. Sannan ta ƙara da cewa idan sunan direba da hotonsa da lambar motarsa ya fito a cikin tsarin shirin Uber da ke kan wayoyin hannu, to wannan za a iya hawa motarsa saboda yana cikin ƙarƙashin kulawa na kamfanin na Uber da kuma a tsaro daga can. Mata na cikin haɗarin makanta idan suka yi kuskure wajen amfani da gam ɗin gashin gira. Ana cewa kyau na tare da zafi, sai dai wani kyan yana tare da mutuwa da kuma nadama. Ga mata 'yan ƙwalisa masu amfani da man gashin ido da kuma na gira na cikin haɗari na iya makancewa a koda yaushe idan suka yi kuskure wajen amfani da gam ɗin nan da ake amfani da shi a gashin gira ko kuma gashin ido. Idan ban manta ba, a kwana-kwanan nan ne aka gano gam ɗin liƙe-liƙe ya fi ƙara wa mace kyan gashin gira da na ido idan tana amfani da shi. Sai dai manazarta kuma dai sun ƙara gano cewa yadda garin neman gira akan iya rasa ido idan mata suka yi amfani ko kuma suka yi kuskure wajen amfani da gam ɗin lokacin da suke ƙoƙarin amfani da shi a kan gashin ido ko kuma gashin gira. Ministan tsaro ya nuna baƙin cikinsa. Ministan da aka wakilta a fadar shugaban ƙasa Paul Biya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar da kuma firayim ministan ƙasar a kan harkokin tsaro, wato Mr. Joseph Beti, ya nuna baƙin cikinsa kan yadda wasu daga cikin manyan sojojin ƙasar da kuma wasu daga cikin jami'an 'yan sanda suke nuna halin rashin tausayi kan wasu daga 'yan ƙasar. Sannan ya yi kira ga jami'an sojoji da na 'yan sanda da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan gari don samar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Ya bayyana hakan ne lokacin ziyararsa garin Biu da ke kudu maso yammacin ƙasar ta Kamaru.